Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka.
Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin.
Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Abin da za ki yi don kare kanki daga namijin da ke son yi miki fyaɗe. A wannan makon an yi musayar ra'ayoyi kan lamarin fyaɗe da ke ƙara ƙamari a Najeriya, musamman yadda ake cin zarafin mata da ƙananan yara ta hanyar fyaɗen. A ƙarshen makon jiya kuma an kashe wata ɗalibar jami'a mai shekaru 22 da ake zargin ta rasa ranta sanadin fyaɗe a wata jami'a da ke kusa da Jami'ar Benin a jihar Edo. Sannan a ranar Litinin, rundunar 'yan sandan jihar Jigawa da ke arewacin a Najeriya ta tabbatar da kama mutum 11 da ake zargin su da yi wa wata yarinya mai shekaru 12 fyaɗe. Washegarin ranar kuma aka sake kashe wata budurwa mai suna Barakat Bello mai shekaru 18 bayan an yi mata fyaɗe a jihar Oyo da ke kudu maso yammacin ƙasar. Hakan ne ya sa muka tuntuɓi wata ƙwararriyar lafiyar mata, musamman wanda aka yi wa fyaɗe, Alheri S. Makama, don gaya mana matakan da ya kamata mace ta bi don kare kanta a hannun namiji da ke ƙoƙarin yi mata fyaɗe. Ga dai abubuwan da ta faɗa. Na ɗaya, sanin cewa fyaɗe na iya faruwa, yana faruwa kuma baya zaɓar wanda zai faru da shi. Domin idan kina da wannan sani, za ki iya tuna yana iya faruwa tun kafin ya faru. Za ki iya kare kanki kamar idan kina wurin liyafa, ya kamata ki lura da abin da za ki ci, ya kamata ki lura da abin da za ki ci a wurin liyafar ko kuma irin ruwan da za ki sha. Domin a irin wuraren nan wani na iya sa miki abu a cikin abin da za ki ci ko za ki sha, don hankalinki ya ɗauke ya samu hanyar da zai miki fyaɗe. Shan jinin jiki. Jikinki na iya faɗa miki cewa idan inda kike ɗin nan bai kamata kina wurin ba, ko kuma irin mutanen da ke wurin da kike a lokacin bai kamata ki tsaya a wurin ba. Idan jikinki ya faɗa miki irin wannan, sai ki yi maza ki bar wurin, ba sai kin tsaya kin ɓata lokaci ba. Yana taimakawa wurin kiyaye wannan al'amari da ake kira fyaɗe. Na uku, sanin irin wuraren da fyaɗe nake iya faruwa. Ƙwararru sun ce kina iya sa ƙafa ki doki gabansa, yana iya sa shi ya razana, ya rasa mai zai yi don ki samu ki gudu. Kamar wurin da yake shiru, ba shi da kyau ki yi tafiya ke kaɗai a matsayinki na mace, ba kyau ki yawo ke kaɗai a wurin da yake da duhu. Don haka idan kika samu kanki a irin wannan wurare, ki tabbatar ba ke kaɗai ba ce. Yana taimakawa wajen tsare mutuncin mutum daga fyaɗe. Kare kai, kamar yin amfani da barkono ki watsa wa mutum a ido ba laifi ba ne, ko kuma amfani da faratanki ki yakushe shi a jiki. Hakan na nuna cewa kina yin ƙoƙarin ne na tsare kanki, ko kuma ki yi amfani da hannu ko ƙafa ki doki gabansa, yana iya sa shi ya razana ya rasa mai zai yi don ki samu ki gudu. Kuma ko ki yi amfani da wani abu da kika samu a wurin kamar itace ki buga masa a kai ko a ido. Ko kuma idan kina riƙe da mukulli a lokacin, za ki iya amfani da shi ki buge shi. Kada ki damu da abin da kike riƙe, ki dai yi ƙoƙari ki yi amfani da wani abu ki buga masa don ki tsare kanki. Sannan ki tabbatar kin yi hauka-hauka, kina iya yin ihu don ki ja hankalin mutane don ki samu a zo a taimake ki idan kin ga kamar ya fi ƙarfinki.